Shi yasa nake ganin wauta tsofaffin nan ga sunan suna batun mutuwa, amma kuma suna ƙaƙarniya wai a ba su mulki. Ba su yi adalci ba. Duk wanda ya kai shekara 70, don Allah tunaninsa na zama ɗaya da matasan yanzu? Kun yi su ta zan outdated. Abinda mutane yau ka ganin shawa, su dattijan nan ba su ganin shawarsa. Abinda dattijan nan ke ganin shawa, matasan yau ba su ganin shawarsa. To in an ka baka mulkin su, ya za a yi? Illa a yi ta ganin laifin juna. Eh? Ba ka ganin wani saboda rikicewa don kusan kwanyar dattijai ta tashi da aiki. Wai duk musibar da Najeriya take ciki, shi ba abin da ya dame shi illa national anthem. Rabinmu da national anthem tun muna secondary school. Jama'a, me amfanin national anthem? Da ka yi ƙoƙari ka dawo da wata national anthem da an ka bayyayi, ba ka ƙoƙari matsayinka na shugaban ƙasa ka sauko mana da farashin man fetur. Eh? National anthem da sabuwar da tsohon, me amfaninta? Ba ta da amfani ga Najeriya, ba su da amfani ga 'yan Najeriya, amfani ko kwatancin misƙalin zarratin national anthem ba ta da. Amma saboda kusan kwanya ta tashi da aiki, kwanya ta is outdated. Kaga wannan mugun tunani, mai amfaninsa? Duk mai hankali na wanga tunani? Mutanen da a cikin bala'i, buhun shinkafa na 17,000 yau ya koma mana 140,000. Ba wannan yadda bai ka ba. Buhun Dangote na 8,000 yau 85,000. Ba wannan yadda bai ka ba. Ma'aikatan gwamnati, minimum wage an ce 30,000 tun zamanin Obasanjo, tun 2000. Zamanin Obasanjo ya ƙara albashi, ya mai da minimum wage ma'aikatan gwamnati 30,000. Yau 2000 zuwa yau shekara nawa kenan? Shekara 24. Kayayyakin masarufi da ake sayarwa kasuwa cikin shekarun nan 20 so nawa suna tashi, amma har yau albashin ma'aikata yana nawa da yake. Ba tunaninka yaya za mu ƙara ma ma'aikata albashi don su yi matching da tashin farashin kasuwa, ba shi yadda me shi ba, wai na shi Allah. Amma waɗanga mutane akwai ban takaici gare su. Kaga illa shugabancin tsoho ko? Kaga ba ta taku ya kai ba. Shi mai tun da shi dai matsala in shinkafa buhu ya kai miliyan miruwa ne, yanzu gwamnati ka ciyar da shi. Kuma dama mai kuɗi ne. Mata ta mai kuɗi, duk ƴaƴa dai masu kuɗi ne. Yanzu sun zo ne kawai don a ƙara tulawa. To kaga don haka shi ba maganar tashin farashin shinkafa, tashin farashin kayan masarufi, tashin farashin man fetur da sauran bala'o'in da 'yan Najeriya ba shi ya dame shi ba. Me ya dame shi? Tun shekarun baya shi dai yana ganin wannan national anthem ba ta yi mai daɗi ba, ga wadda ta yi mai daɗi. Don haka in ya hau shugaban ƙasar Najeriya sai ya dawo da waccan. To me amfanin national anthem ga 'yan Najeriya don Allah? Shi yasa muna kira ga waɗannan dattijai don Allah su koma gida su zanna. Iyaka a rinka iskan musu gidajensu ana neman shawarwarinsu, amma tsakani da Allah lokacinsu ya wuce. Domin abin da suke ganin shawa yanzu mu ba mu ganin shawa ta yi. Abinda muke ganin shawa su kuma ba su ganin shawa ta yi. To in kun ka mulke mu, to ya za a zama? Mun yi wani tsoho nan da ya sauka shugaban ƙasa, likitoci na ba shawara da 10 ta ya ce ya kwanta. Ƙarfe 10 duk abin da ya kai shi da ƙar 10 ta. To in shugaban ƙasa ya kwanta, wa ya ban ma Najeriya? Ya ba 'yan bariki. Shi yasa ɗiya ne da yara ne da sauran muƙarrabai ne sun ka cika su ba babbaka, tsoho ya yi kwana. Ya yi bacci shi kenan, ya bar Najeriya ga 'yan bariki. An ka yi abin da ake so. In safiya ta waye sai a samu shayi mai kauri, a sa madara ya yi kauri, a soya mai masa kwai a ba shi kenan. Magana mai faru cikin dare ba taso ba. To yana cikin illolin zaɓen tsohi. Don haka in kuna barin zaɓen tsohi ku bari, in ba ku bari kuma ku yi ta yi. Kun dai gani, shi yanzu wannan tsohon kaga ba ta taku ya kai ba, a'a, shi bai da damuwa Najeriya. Najeriya bai da matsala illa national anthem. Ita ya kai, kuma an ce wai kowa sai ya iya ta. Ni ce ma ban da ni. Ni kan ban komowa da tsuhana da farfara ina koyon national anthem. Na dai national anthem sai da muna secondary school. To ita ce an ka ce yanzu ba ta yi daidai ba ko? Ko ita ce an ka mai suwa?
To duk mai son in koyi national anthem ya zo ya faɗa mai amfanin in ni koya mi zan samu. Don Bature ya hana aikin banza. To Allah ya shiryar da mu. Don haka ga kuwa kan ku an ce da 'yan Najeriya da rashin sanin ciwon kai. Biyu ta game, shugabanni marasa imani, marasa tausayi, talakawa su ko marasa sanin ciwon kai. Duk abin da an kai ma an ka ɗauki 5,000 an ka baka, in yawan siyasa ta dawo, duk wannan bala'i da kuke ciki, wanda duk an ka ba 2,000, 3,000, 5,000, shi ke na yamance duk abin da an ka mai shekara 4 akan 5,000. In dai talauci kake ciki dai 5,000 ba za su fitar da kai daga talaucin. Amma ka yafe, ka yadda akan dubun nan biyar sai su zan kashin laifin shekara 4 da an kayo, sannan kuma da kashin laifin wasu da akomai iyakar rabonka shekara 8 5,000, kuma ka yadda da haka ne. To wani rashin sanin ciwon kai wuce haka. Mata da ke ƙoƙarin zuwa jeho ƙuri'a su ko sai to ana ba su turmin ƙwarai, har yanzu irin turmin nan ɗaura burtuka mai kama da rariya, wanda komai rashin kunya ki baki ya ɗaura shi, sai dai a yi tacin kudu da shi. To yanzu ma ƙimar su bata kai ga a ba su turmin ba, turmin sai a raba shi kyalle uku, falle uku, falle guda aka ba su. Duk turmin ₦700 yake. To an yi mai falle uku kenan, nawa an ka baki? Kuma ta yadda akan wannan fallin da an ka bata, ko a haɗa da slippers da abin gan makaroni, ko kuma slippers da kullin omo, ko slippers da menene kuma da man shafi, shikenan. Keta sarkin shafin mai, in baki slippers da man shafi, shikenan. Allah Najeriya, Allah shi a gaje mu. To shi yasa wasu ka cewa su ba su kula da al'amuran nan, don in kana kula da abin da ke faruwa, zuciyarka jininka ka bugawa, jini ka bugawa. Yanzu ka diba rikicin da a ce ana yi Kano, duk masu rikicin nan, masu rikicin sarauta, ƴan uwan juna ne fa, kuma kowannen su multibillionaire ne. Cikin su ba wanda matsalolin Najeriya ke damunsa, amma jiya da annan talakawa suna nan yunwa cikin kaɗai ta ishe ka, kuma su za ka shiga mahaɗa don baka san ciwon kanka ba. Ba ƙyale su yi ta rikicin su. Eh, kaga ƙato da gora ko ƙato da adda, wai ya zo kariyar wani wanga da bai damu da kai ba, in ba yanzu da ya samu matsala ba. To wannan rashin sanin ciwon kai ya wuce wannan. Kaga da aka mutane ba kun ba wani abu ba ne, 2,000 za a bashi, shikenan sai ya ɗauko adda ya zo tsaron wani akan 2,000. Bai san tsaron nan tana iya rikicewa a turo mobile su halbe shi ba akan 2,000. In an halbe shi ba zai biya diya? An halbe banza, ba magana diya. Shi wannan da aka zo tsaro an halbe saboda insha Allah ko ta'aziyya ba zai zo ma iyalinka ba don kaya mai ƙarami. Amma kuma saboda rashin sanin ciwon kai, kai ka ɗauki adda ko ka ɗauki gora, shi zaka kariya. Kaga rashin sanin ciwon kai ne. Sannan kowa an ka ba dukkan duk ɗaya suke, kowa an ka ba yayi shikenan. Dole dai ko duk da wanda an kai rikici dai guda za a ba. Ko yana yiwa duk su duka a yi musu sarauta, guda za a ba. Sannan duk yadda ta yi gaji-gaji kai dai ba a baka. To bisa bakinka ciki don Allah in bancin sanin gari. Rikici ne na manya, abin da yasa suka inda dukkan ga rikici an ƙoshi. Su ƙosassu ne, sun ci sun ƙoshi, ba su da matsala. To kai da adda matsala ka bar iyalinka 2,000 ga ko da an ka baka su ₦2,000 baka da abinci, garin kwaki ka sai ka aje ma iyalinka, ɗau gora ka taihu kore wanda ana iya kashe ka akan 2,000 da ka sai garin kwaki kan ba musu. Kaga in ba rashin sanin ciwon kai ba, to me kai talaka shiga faɗan manya. Wani ya bugo mini ya ce alagar ta balla, ya ce ana saurarin magana ku ga rikici na ya wani cewa wannan ba maganar muta ba, harkar manya ce. Harkar manya ce wannan. Ina ƙaramin mutum ka shiga wannan. Kuma yanzu ta ma wuce rikici tsakanin wani da wani, rikici na gwamnati da gwamnati ka rikici. Mu illa mu zura ido mai kallo, in har wani abu za mu yi iyakan mu mai addu'a Allah ya kare jinin musulmi. Mu shi da za mu cewa gwamnati da gwamnati ce ke faɗa. Don haka yanzu a gama jiki a gani wa ababba wa ka ɗauka girma. Amma dai talaka ku jaye. Ku ba su can abin da yasa suka wannan rikici sun ci sun ƙoshi.
To ku da ka bi abin da kun ci, ku ta zuwa bi abin da kun ci yafi muku. Ku bar shiga rikicin manya. Allah ya shiryar da mu. To shine wata aya dai da a cikin Sufa Ibrahim ya ce wa alal aqil, ya tabbata akan mai hankali, an yakuna basiran bi zamani, ya zama mai basira game da zamaninsa. Zamanin da yake ciki ya lura da zamanin. Akwai abubuwa, kowane zamani da abubuwan da yake zuwa da su. To in ya ce a'a, to kaga sai ya zama matsala ga mutane. Ga abin da zamani ya zo da shi, mutukar dai ba saɓon Allah ba ne, to shikenan sai ka bi. Muna tare? In ka ce ba za ka bi ba, kamar yanzu mutum da ya ce, to ai zamanin kakanninmu ba cikin jirgi aka, ƙasa ake zuwa, don haka ni ma ba zan shiga jirgi ba, ƙasa zanna Makka. Yanzu an wuce zuwa Makka ƙasa. Ga hanya Allah ya kawo mai sauƙi, sai ka yi sallar subahin Sakkwato, ka yi sallar azhar Madina. Kakanninmu ‘yan an ce musu haka nan na faruwa, ai ƙur'ani dubu suka rantsuwar dubu suna yi ƙarya ce. An yi ko ba a yi ba? In ka yi sallar subahin Sakkwato, ka shiga jirgi ƙarfe 10, sai ka yi sallar azhar Madina. Ya gani. To shi ne ayat ta ce wajibin kowane mai hankali ne ya kasance mai basira game da zamaninsa. Muqbila ala sha'anihi, mai fuskanta akan sha'ani.